Tabbas duk mai rai mamaci ne, kuma idan ajali ya kira, ko da ciwo ko ba ciwo sai an je. Yau aka wayi gari da labarin rasuwar babban ma'aikaci jagora a gwamnatin ta fadar gwamnatin tarayya, wato Malam Abba Kyari, wanda ya rasu bayan ya yi fama da jiya ta wannan ciwo na coronavirus da ake ta fama da shi. Malam Abba Kyari yana cikin mutane na farko-farko da aka tabbatar da sun kamu da cutar a cikin mazauna a cikin asalin ƙasar Najeriya, wanda shi ma ya dawo da ita ne bayan ya yi tafiya ya je ƙasashen Turai. To yanzu dai Malam Abba Kyari ya riga mu gidan gaskiya. Ya kamata mutane sai a ɗauki cewa wannan cuta ba wasa ba ce, kamar yadda wasu suke kallonta a matsayin ƙirƙirarren labari, ko kuma gwamnati tana yi ne don ta matsawa al'umma ko kuma don samun tallafi daga ƙasashen duniya. Fatan mutane abu matakan kariya da kiwon lafiya da masana kiwon lafiya suka baya, sannan kuma a ci gaba da addu'a, kamar yadda wannan mu addinin mu musulmai ne Hausawa, kowa ya san muhimmancin addu'a, kuma a guji ciratuwa daga wani guri zuwa wani guri idan mutum ya kasance yana da ciwo ko an san a gurin da masu ciwon. Fatan mu dai shi da ya mutu Allah ya ji kansa, ya masa rahama, ya yafe masa. In ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sababbin labarai da shirye-shirye na nishaɗantarwa. Ku yi like, ku yi share zuwa ga 'yan uwa.